Yawwa, saboda haka muna ɓangaren waɗanda suka shigar, muna wakiltar waɗanda suka shigar da wannan ƙarar. Yawwa, kamar da kuka gani, yau kotu ta ba da hukunci inda ta ba wa su, wato waɗanda suka ɗauke mu kenan, masu ƙara hukunci a cikin wannan shari'a. Saboda haka ƙara ya sun ƙara ne akan cewa a su mambobi, wato abu wakilai ko kuma mambobi ne na hukumar zaɓe ta jihar Kano, cewa ba su cancanci da a naɗa su a matsayin mambobi ba, saboda hakan ya ci karo da doka da wato kundin tsarin mulki na ƙasa da kuma dokar abin da ta kafa wannan hukumar, yawa, ta jihar Kano. Da haka kotu ce wai ba su cancanci su zama mambobi ba, da haka ba su cancanci ma su gudanar da wannan hukumar. Wannan shi ne abin da kotu ta hukunci a kai.
Yanzu kana nufin ka ce shi wannan zaɓe a idon doka wannan shugabanni ba su da hurumin aiwatarwa kenan a yanzu a wannan mako?
Na'am, abin da aka yi cewa na qualified, cewa ba su cancanci a naɗa su ba, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne na ita jam'iyyar mai mulki yanzu haka a jihar Kano. Don haka a dama abin da sa doka ta yi har ga haka, saboda kar a samu son zuciya wajen gudanar da zaɓen, kasancewa 'ya'yan jam'iyya ne jam'iyyar ke mulki, to kaga za a iya samun su yi ba daidai ba wajen gudanar da zaɓen. Don haka doka ta hana hakan. Kuma to a bayan an shigar da ƙara, kotu ta mara musu ƙara cewa duk abin da suka nema kotu ta yi daidai ne. Wannan shi ne abin da kotu ta hukunci.
They put on affidavit, and then all the affidavit were seen through. And then we equally put some documents to show the court or to prove over and above that why we have the right to come to court and then the court will interpret the court. And all the people appointed, we have to show the court that they are members and party member of NNPP. And court find that it is true.
For clarification, this decision of the court means that all that the council has done has now become null and void, which includes the selection of candidates.
Yes, all the what council has done, or what the governor has done, not council, is that is a nullity. You know, if they want to appoint those people to constitute that council, and those people we now appointed, that's what I was saying earlier, that they are members of NNPP and in active politics, which is against the law. So if you do that as member of your party, there's no how you have a playground for everybody to conduct free and fair election, and which the law of the Supreme Court be saying that we should give a healthy ground to an national constitution. I mean, democracy. Democracy, that is why we have all these problems. There is no how they will appoint this kind of people alone that at the end of the day will serve the interests of the people. They will rather serve the interests of their party or serve the interests of their party. Thank you very much. Thank you.